Yanzu dan Allah dan Annabi, Rarara, mai baiwar Allah nan taimaka ne? Me yasa ka tsani baiwar Allah nan ne? Me taimaka laifin ta ɗaya don ta haife ka? Rarara, ka sani wallahi yanzu ka yi girman da ba za ka jawo mahaifiyarka wani irin wannan zagi na cin mutunci ba. Ka yi girman da yau in yarka ce ko ɗanka ya tafi yana kullum ya jawo a rinka zagin ka, wallahi sai ka hana shi, ka dakatar da shi. Me yasa kullum kai fa a cikin ku ba ku san wani abu? Na rantse da Allah, a cikin ka sai ka haifi makiyinka. Don wannan kiyayya ce ba soyayya ba. Baiwar Allah nan da tana kallo, tana ganin irin zagin da kake ja mata, wallahi ba za ta yi alfahari da kai ba. Ni dai ba ni ta haifa ba, amma na rantse da Allah ina jin ciwon wani zagi na cin mutunci da in aka yi wa baiwar Allah nan. Kuma ba wani ya ja mata ba, tana zaman ta lafiya kake
Ke dai wannan uwa, wallahi baki sa'ar haihuwa ba. Wallahi Dauda Kahutu Rarara, da haihuwa ka gwara barinka, mutsiyaci dan mutsiyata. A ce Ali Isa Pantami kake ga wannan maganganun, kake ce mai dan ruwa, dan giya. Ko da ke ba za mu mamaki ba, wallahi aka bibiya babarka a nono ita ma ta sha, ita ma iyayenta sun yi, ita ma ta zo ta yi. Sannan kai da ka gaje ta, kai ma ka zo kana wannan rashin mutuncin. Shak Isa Ali Pantami kake ce dan giya, dan ruwa, saboda dan dabbobi ne kai. Babarka dabba ce shegiya, kana ganin ta ya ce kasan dangin Fir'auna. Ali Isa Pantami kake cewa dan giya. To billahi lazi la ilaha illa mu da kai madaura dan halaka fasa, sai mun ci ubanka a jihar Kano. Wallahi sai mun ci ubanka a jihar Kano. Wannan tsulele za mu fito mu kafe ta, wallahi sai mun yi raga-raga da ita a siyasa, sai mun mata fata-fata. Malami malami guda, malamin da yake koyar da tarbiyya, yake koyar da musulunci, yake tubar da mutane, amma wai ka zo mu me yasa har yanzu mu yan Kwankwasiya ka kasa shigowa fannin mu? Ka shigo ka gani, ka taba wani jagora. Tunda ka taba jagora a baya muka kafe uwarka, uwarka wacce aka sace a daji, barbaran yan ta'adda, muka ci ubanta, muka yi raga-raga da kai, ka daina shiga sabgan mu. To billahi lazi la ilaha illa huwa, yanzu mun ara mun yafa. Duk lokacin da ƙara taba Ali Isa Pantami, na rantse da girman Allah, mu a matsayin mu na masoyansa a jihar Kano, na rantse da girman Allah sai mun yi fata-fata da kai. Babu wanda za mu daga kafa, babu wanda zai zo jihar Kano ka zo kana dabbanci, kana lusaranci, kana wawanci, kana jakanta, ka zo mutane su ba ma ido. Kuma saura an ga wani karan yaransa, wani dabban yaro dan talakawa dan matsiyata, ya zo ya ce zai mai da raddi, in ci ubansa, shi ma an kafa babansa, in yi raga-raga da shi. Na rantse da girman Allah, duk ranar da ka ƙara magana akan Ishak Ali Isa Pantami, billahi la ilaha illa wannan tsuleliyan mai kama da kariya, mai kama da kariya, mai kama da gwaggon biri, sai mun kafe ta anan, mun ci ubanka kai da ita. Daidai muke da kai. Babu wani ya zo mana dabbanci a jihar Kano mu zuba ma ido mu kalle shi mu ƙyale shi. An wuce wannan lokacin. Taba mutuncin mai mutunci a jihar Kano, an wuce wannan lokacin. Wallahi an wuce wannan lokacin. Duk da ba jihar mu ɗaya da shi ba, yana Gombe muna Kano, amma ba za mu yadda a dinga cin mutuncin malamai. Kai kana maroƙi, kana talaka, kana dabba da kai kazami, wankan janaba baka iya ba, ka zo ka dinga watan karan malamai, waliyin Allah, saboda shiga siyasa kawai ka zo ka dinga ce mai dan giya, dan ruwa. To ba Ali Isa Pantami ne dan ruwa dan giya ba. Wannan tsuleliyar mai baki kamar gadar jirgin kasa ita ce dan ruwa.
Sunna ko kika ta hanyar sunna kika same shi? Don wannan abin da yake bai yi kama da dan halal ba, domin dan halal bai irin waɗannan ɗabi'u na Rarara. Ka rasa wanda za ka ci ma kowa mutunci a ƙasar nan, yanzu kuma ka kawo ga malamai. To ka sani naman malamai guba ne da shi, ka yi hattara wallahi. Za ka san wanda ka yi ma wannan, ba ka da mutunci Rarara. Allah da ya waddan Gwamma ya tsine mata, don ta kawo muna guba, ta kawo musiba a Najeriya. Gwamma ba ta iya haihuwa ba da ta haihi Rarara. Me amfanin Gwamma? Da ma lokacin da ta haife ka ta zaune ka ka mutu da ya yi mata sauƙi. Don yanzu ka zo ka zama ɗan kuka mai jama uwarsa jifa. Kowa ya tashi Allah ya tsine maka yake cewa, kowa ya tashi bai faɗin alkhairi game da kai, lalatacce mara mutunci. Haka ka zo ana fama da matsalar rashin tsaro, ka zo kana cewa akwai tsaro. Uwarka Gwamma tana hannun 'yan bandit, ka zo ka yi waƙa, kana kai waƙa su waƙa wane ne ma yayi a lokacin yayi waƙa dai ta cewa arewa ana zaman lafiya, alhali lokacin uwarsa Gwamma tana hannun 'yan ta'adda.
Sakarai shashasha, inyamuri ma ya hika tunani, ya hika amfani.
Wato jama'a, kun san menene? Wannan shine magana da Malam Bahaushe yake cewa ba a rabu da bakar ba an haifa hagu. Ya kamata a ce a shekarun mahaifiyar Rara ta dinga jin alkhairi a bakin mutane da yawa akan ɗanta. Rara, ba ka muwa iyayenka adalci. Baiwa Allah na kwallayen da ake kafe ta, ake ɗora mata kwalban giya, wasu su saka mata wani hoto, ga abin nan yayi yawa. Ya kamata idan baka yi abin da za a shi maka albarka ba, bai kamata kai abin da za a dinga zagin iyayenka ba, ana ƙasƙantar da su. Na rantse da girman Allah, abin nan yayi yawa. To ni tambayan da nake so in yi akai, Kirista za su yi shugabanninci, jahilai za su mulke mu yadda suke so, saboda malam ya fito takara, shikenan kuma sai ya zama na cewa duk 'yan siyasan da kake musu waƙa yau fa, idan kana gidan wannan zaka muwa wancan habaici, idan kana gida ba dan Allah da Annabi. Ni abun nan ma ya ɗau. Wallahi tallahi mu sai mun gaya maka, ko kana so ko baka so. Wallahi Rara, iyaye sun fi komai muhimmanci a duniyan nan. Duk abin da ka san zai taɓa maka mutuncin iyayenka, ya kamata ko me zaka samu ko me za a baka ka haƙura da shi. Mu fans ɗinka ne, muna yin ka. Amma wallahi tallahi uwa fa uwa, haba haba, ai yau ko sa'in sa kai da mutum ya zage ka, ina tunanin duk mutumin da ya kwance maka zani a kasuwa ya kwance maka kenan.
Assalamu alaikum. Amma tsakaninku da Allah, yau kuka fara jin Rarara yana sokan mutane, yana zambo a cikin waƙasa? Ya soki Kwankwaso, ya soki Shekarau, ya soki Shehu Shema, ya soki Tambuwal. Kai, Buharin ma da ya fi amfana da shi sai da ya soki Buhari. Press conference ya tara ya soki Buhari bayan Buhari ya gama mulki. Ya kira wani tsula, ya kira wani duna, ya kira wata ataka, ya kira wata kilaki, ya kira wani burgu ne ko bargu ne oho. Amma duk lokacin kuna cewa waƙa ta yi daɗi, kuna jin daɗi, ba ku taɓa cewa ba laifi ne a daina sokan mutane. Mu duk wa'ancan da ya soka shugabanni ne masu shekaru, musulmai, kai har wanda ba musulmi ba baya halatta ka ci masa mutunci a shari'ar musulunci, baya halatta. Suna da 'ya'ya, suna da jikoki, suna da sarakai. Haka ya yi shekaru yana ta faɗa musu sunaye iri-iri, kuna jin daɗi, kuna hawa waƙar, ba ku taɓa cewa ba Rara ka daina, ba kyau. Kuna tauye mudu, kuna yin awon mudu bisa san ranku. Idan ku za a yi, kuna so a cika muku mudu, amma in wasu za a auna ba ku damuwa ko da an tauye musu mudu. Wailul lil mutaffifin alladhina idza kalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulmi wallahi. Sannan afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ai ba zai yiwu ba kai imani da sashi ka kafircewa sashi. A yaƙi cin mutunci akan kowa ya za wa, a yaƙi zagi da kalmomi na walaƙanci a waƙa ko a mu'amala ko a siyasa, a yaƙe shi duka. Udkhulu fi salmi kafa, kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Allah ya ce ku tsaye da adalci da gaskiya ko da akan ku ne abin ya zo, ko akan iyayenku ne. Kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce ku tsaye da gaskiya da adalci, kada kiyayyar wasu mutane ya hana ku ki musu adalci. Mutumin nan ya soki duk mutanen da ba ku so, ya ciwo mutane da yawa masu 'ya'ya masu sarkai mutunci a baya, duk kun shiru. To ai zai ji cewa normal kenan. Dama in ka zuba wa laifi ido kana cewa ai bai zo, ai ba ni aka shafa ba, to wallahi kana zaune wataran wallahi sai ya zo kanka. Ko da maganar tawa ba ta da daɗi kuma zaka iya zagi na ba komai, amma dai ka gaya ma kanka adalci. Tunda muka shiga siyasa, in dai ka shiga siyasa irin wannan siyasar na Najeriya, na sha faɗa muku cewa na yi bidiyoyi a baya da yawa cewa ku shirya karɓar kowa me wanda baya son irin wannan. Tunda kun ƙi ku tsabtace siyasar tunda kuka batta aka taho da ita a haka, to dole ku karɓe ta a haka tunda kun ce gyara ne. Dama hanyar gyara akwai challenges da yawa. Rara ɗan siyasa ne, shi abin da ya ɗauka siyasarsa kenan a haka, ya yi waƙa kalangu mai daɗi, ya soki wanda zai soka, ku yi sharing, ku yi liking, ku yi reposting, ku hau waƙar kun ce ta yi daɗi, tunda wasu yake soka wa'anda ba kwa so. To ya saba Tun da an taho a haka, to malam ma da ya shigo siyasa, dole shi Rara irin wannan ma'aunin zai auna mai, tunda siyasar su ba ɗaya ba. Abin da za ku yi ba wai za ku ta wannan zage-zage, a'a, ku samu wani mawaƙin shi ma sai ya counter, a samu wani mawaƙin shi ma ya yi kalangu ya rama. Ai tsarin kenan, nan ka soka a soke ka. Ai in za a yi masa adalci, ai bai soki malaman da ba sa siyasa ba, sai soki malam da yake takarar gwamna. Ya soke shi ne domin yana takarar gwamna a jam'iyyar da ba tsintsiya ba, ba tashi ba. Wanda na yi imani da a tsintsiya yake takara, jam'iyyar Rarara, zai yi masa waƙa ne mai daɗi ta yabo, kuma zai soki wasu. Kuma wallahi za ku hau, za ku ce kalangu ya yi daɗi, za ku ce waƙa ta yi daɗi. Wayyo Allah na, ya jama'a, mu ringa yin adalcin da muke so mu ma a ringa yi mana. Ba na goyon bayan zagi ko kar a zagi kowa, ban goyon bayan sukan kowa. In za a gyara, a gyara siyasar duka, amma in ba za a gyara ba, a karɓe ta, a yi ta yi a haka. Allah ya sa ku fahimce ni. Wassalamu alaikum warahmatullah.